To jama'a, barkamu da dawowa a cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zo muku daga nan kai tsaye a gidan talabijin na Kaftan TV a Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Suna na Yahaya Hassan Iyata da ke jagoranta wannan fili a yau. A cikin shirin kuma ina tare da Nura Abubakar Waziri, wanda ɗan kasuwa ne kuma masanin harkokin yau da kullum, da za mu bibiya tare da shi a manyan labaran da suka ɗau hankali a wannan safiya, mu yi bita ta kansu, mu sharhi, kana da bisani mu zo mu buɗe layukan wayar mu, kuma ku shigo cikin filin ku ba da gudunmuwa ku ko ƙarin haske akan muhimman batutuwan da muka tattauna. Nura Abubakar Waziri, muna maka barka da shigowa.
Alhamdulillah jama'a, barkamu da wannan safiya.
To kaga kusan babban labarin da kusan kowace jarida ta ɗauke shi a wannan safiya na cewa tsakanin wakilan gwamnati, wato kwamitin da aka kafa da zai fito da mafi ƙarancin albashi, da ɓangaren ƙungiyar kwadago da ɓangaren gwamnati da masu sauran wasu bangarori da ke da ruwa da tsaki. A jiya an zauna, gwamnati ta bayyana cewa za ta iya biyan ko dai 48,000 ko kuma 54,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi a Najeriya daga naira 30,000. Wannan bayanin ya fusata kungiyoyi na kwadago, sun tashi ma sun fice daga zauren tattaunawa. Me ka fahimta, kuma kana ganin nawa ne ya kamata a cimma matsaya tsakanin gwamnati da ƙungiyar kwadago a daidai wannan lokaci a Najeriya?
To, auzu billahi min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu sauraro, barkamu da wannan safiya. To malam Iyata, wannan zama da aka yi jiya tsakanin ƙungiyar 'yan kwadago da shi wannan kwamiti da aka kafa na abin nan ɗin tattalin ƙarancin albashi, kowane gefe abu ne wanda yake ya kamata kowa daga cikinsu ya mai da ƙoƙarsa cikin kube, in dai har talakan aka yi niyan za a yi wa, kuma in har dan an yi ne don a yi ƙarin albashin. Saboda su ƙungiyar 'yan kwadago akwai zargi da talakawa suke musu da cewa suna kasuwanci da su ne, suna karɓan kuɗi a hannun gwamnati. Me dalilin da yasa na gaya maka haka? Daga lokacin da na san wani abu ƙungiyar kwadago take yi don talaka, ni dai Alhaji Nura Abubakar Waziri, a iya sani na ban taɓa sanin wani abu da ƙungiyar kwadago ta yi amfani talaka kai tsaye ba. Saboda kun ce abin
da ba ka gani dama ita tana fafutuka ne kan ma'aikata.
Eh to.
Idan sauran gama garin, ko a ce talakawa ko sauran jama'a gari, ai akwai kungiyoyi da cibiyoyi na fararen hula wanda bature ke cewa civil society organization, ƙungiyoyin fararen hula, su kuma za su kare muradan. Amma ita ƙungiyar kwadago ma'aikata take fafutuka, don haka idan ta je maganar ta ma'aikata take.
Eh to, ai ma'aikatan ma akwai talaka a cikinsu, ba kowa ba ne mai kuɗi, ka fahimci maganan. Sannan kuma maganan da kake yi yanzu, tsofaffi nawa ne suka bar aiki, aikin gwamnatin suka yi, fansho ɗinsu ba a iya biyan su? Guda nawa ne suka sani ma'aikata na bogi da ake biyan su albashi? Me suka iya yi a kai? Ka fahimci maganan?
Da wanda ba su zuwa wajen.
Da wanda ba sa zuwa aikin, suna nan ma'aikata ne na ƙarya, amma duk wata suna ganin alert. Ita ƙungiyar kwadago wani irin mataki ta iya ɗauka akan wa'annan mutanen kamun ta je ga maganan cewa a yi maganan albashi? Kuma na da kai nan baya kaɗan, idan muka yi maganan mu yadda mun yadda a haka akan yan kwadagon suke yi, ka fahimci maganan, tun da aka fara maganan cewa za a ba da naira 30,000 ko ana biyan naira 30,000, Iyatawa, jihohi nawa ne yanzu suka iya biyan wa'innan naira 30,000 din? Sai ka samu gwamna mai tausayi, mai imani, wani zai gaya maka zai fiya ne a baki, amma ko ba biyan ake yi ba. Ka fahimci magana?
Kamar jihar Borno an ce 6,000 ma ne har yanzu.
To ka gani mai iya ƙungiyar kwadago ta iya yi a kai. Kuma sannan idan muka dawo maganar ma'aikatan nan da kake yi, eh, tana yi ne da ma'aikata. Me taɓa yi wanda ya amfani ma'aikacin gabaki ɗaya kai tsaye?
Ko su kansu ma'aikatan ƙananan tana yaudarar su.
Yaudara ce, ana amfani, tana ana zargin tana amfani da su ne, tana kasuwanci. Menene kasuwanci? Idan aka zo aka ce kaza ne da kaza da kaza da kuma gwamnati, idan ciniki ya fada, sai ta fito ta ce ba za ta shawarci ma'aikatan nan ba, ba za ta gaya ma ma'aikatan nan ga matsayin da muka cimma ba, sai kawai kwatsam a ji a gidajen jaridu da gidajen talabijin da gidajen rediyo mun janye yajin aiki. So to kaga su dole ƙananan ma'aikata da duk wani ma'aikaci da wanda yake yana ganin yana da muradi na ƙungiyar kwadago, dole ce kasuwanci ake da shi. Amma yau idan da suka fito yanzu da maganin cewa suna son a bawa kowane ƙarancin albashi naira 116,000 ko da goma sha biyar, sorry, dubu ɗari da 600,000.
600,000.
Da 15,000.
Amma ka diba irin tsada hawa farashi da ake fama da shi ta komi, tun daga harkar sufuri, harkar abinci, biyan kuɗin makaranta na ma'aikaci, biyan kuɗin wurin zama na ma'aikaci, biyan kuɗin wuta, biyan kuɗin ruwa. Suka ce to ma damar ana so yanzu ma'aikaci ya yi aiki a Najeriya, to mafi ƙarancin albashin shi a Najeriya ya zama naira 615,000, kamar yadda wasu ƙasashen zaka ji mafi ƙarancin albashin ya kai haka nan.
To ai me ake cewa, idan ka bi ta ɓarawo sai ka bi ta mabi sawu. Idan ɓera da satar, daddawa na da wari. Su wayannan ƙasashen da ake kwatanta mu da ƙasashen da nan ƙasar Najeriya, ai idan duk mutumin da ka san yake fita ƙasashen waje ya san menene shugabanci, ba za ka haɗa adalcin da ake ma wa'incan ma'aikatan da adalcin ma'aikatan Najeriya ba. Sannan shi kuma ma'aikaci na ƙasar waje yana fa tsayawa ne aikin ka'in da na'in kamar Allah ne ya sa shi. So dole su kuma gwamnatinsu, tunda sun tabbatar da yana wannan aikin fa, ba su tauye musu aiki ba. Kuma sannan a can iyatawa fa doka tana aiki. Akwai abin da mutum zai yi tun kamun a kai shi gaban kuliya, ya san abin nan doka ne, yana marmata dokan nan da kansa fa zai rabus. So na da su ba iri ɗaya ba ne. Ai abin da yanzu ake ta ƙoƙari kenan ai kwaikwayo da su. ₦600,000 da 15,000 a kowane ƙaramin ma'aikaci a Najeriya, kai ka sani, ni na sani, mai sauraro ya sani, ba abin da hankali zai ɗauka ba ne, kuma ba abin da zai yi ba ne, ba kuma ba mu da kuɗin ba ne. Zalunci da handama da babakin riba zai bari a yi ba. Saboda in zan baka misali, mutum ɗaya na ɗiban tiriliyan, mutum ɗaya na ɗiban biliyan 100, biliyan 200. Nawa ne ma'aikatan Najeriya gabaki ɗaya? Ka gane? So wannan maganar muna yi ne idan har za a dawo a gyara Najeriya, aikin za a yi wannan. Idan aka ce ma an ba da ₦600,000 da 15,000 ga ƙaramin ma'aikaci, a haka ma sai dai a ce mai haƙuri, saboda ba a biya shi wahalan da zai ba. To amma shi in an ba shi wannan kuɗin, yana tsayawa wannan aikin wanda ya dace. Yanzu duk ma'aikatan gwamnati in ka je, in za a yi maka wani abu da ya shafi aikin gwamnati, kuɗin zai tafi kai tsaye ga asusun gwamnati. A maimakon a baka akan na gwamnati ka je ka sa kuɗi ka kara sit a maka wannan aiki, shi wanda zai maka wannan aiki tun da wata yana da albashin shi, akan lambar ɗin shi ba zai turo ka samar kuɗi. Ta yaya kake tunanin wannan kuɗin da ka sa miki zai tafi akan ɗin gwamnati? So idan muka dawo nan a fakaice, kowane gefe da nashi, gwamnati azzalima ce, shi ma talakan da yake fita aiki bai yin aikin da za a ɗaukan kuɗin a bashi. So abin da muke so mu gane yanzu, in ka tafi kamar nan Nijar, Kwatano, su irin Ghana, irin su Burkina, irin su Chadi Da Benin, in kai lissafin kuɗin da ake biyan ƙaramin ma'aikaci a saifa, in ka dawo da ita naira, ta kai 160,000 ko da 70.
Chadi da da Benin.
Wannan shine na ƙasa gaba ɗaya.
Mafi karanci.
Eh, amma kuma fa baka isa kai algusu a aikinka ba, kuma baka isa za ka yi wani abu, misali kai VIO ne ko Road safety, za ka yi wani abu ka turo da akan lamba ɗinka a sama kuɗin lamba ko kuma kuɗin wani abu ba, ko kuɗin renew ɗin takarda. A'a, zai baka laki. Yanzu kamar lokacin da aka fara caccanja mita na gidaje, ai da na zo da na je ne magana akan lamba suka bani nasu na kamfani na komai da komai, na shiga Zenith Bank, na je na tura musu kuɗi, na kawo musu tela, suka ce to date ɗin da mita ya zo za a zo a bani. To kaga da ma'aikacin NEPA na ɗauka na bawa wannan kuɗin, ko zai ba su a cikin kashi uku zai ci kashi biyu, shi ba su kashi ɗaya. Idan kuma na dawo daga
Kana nan yanzu akwai ma'aikatan gwamnati a Najeriya wanda idan ka je za ka biya kuɗin aikin da za a yi ma, sai dai ka tura masu kuɗi.
Wallahi su suka fi yawa, wallahi tallahi su suka fi yawa. Ai maganin ma.
To amma wannan ai ba laifin ma'aikaci za ka gani ba, ita ina gwamnatin da aikin yana ta kanta?
Ha, to ai shine na gaya maka, inda gwamnati, ita gwamnati inda me ake cewa, inda hakki da yana ta kanta, ta ba da akan nan ba duk abin da za a yi muna neman kuɗin shiga ko kuɗin tax da sauransu.
Haraji.
Ga asusun da za a biya kuɗin haraji. Kai da ka zo in yanzu ka ce a baka wannan account ɗin a sa kuɗi, so fa kai laifi ne a wajen wanda zai ma aikin. In aiki ne da zai iya ma shi a yi ne ɗaya, zai ce ma sai wata ɗaya za ka samu. So dole sai ka nuna za ka yi Najeriya. Najeriya kuma ita ce cin hanci da rashawa. So idan baka nuna za ka yi wannan Najeriya ba, baka nuna za ka dan ba da na goro ba, aikin da ya kamata a maka shi a wuni ɗaya ko a kwana ɗaya, sai an kai ka wata 2 ko wata 3, saboda baka bi ka'ida ba, shi ma bai bi ka'ida ba. Shi ya cuci talaka kuma ya cuci gwamnati, tunda menene? Ya karɓi kuɗi ya soke. In ba da zaka ba, tun daga akan nan da aka bayar a ba da kuɗin haraji da kuɗin da zaka biya na wani abu da za a maka, me ya kawo kai ka turo min da akan nan ba ɗinka in sama kuɗi? Ni in ka bani akan ɗin na sa kuɗin, ba za a yarda da shi ba ne, sai ya bi ta wajen ka. So wannan shine tsari. Ita ƙungiyar ƙwadago Ta zauna ta duba ta gani. Wannan ma maganan cewa da suka yi, ita gwamnati ta yi ta ₦48,000 ko zuwa 50,000, wallahi ƙarya ne, yaudara ne, ba za ta biya ba. Ba kuma ba kuɗin ba ne, zunzurutun zalunci ne, zunzurutun zalunci ne. Yanzu ina kake yan majalisu jiha, sanatoci da reps suka zo suka ware mota na naira miliyan 150 kowane munanin su? Ina yan kwadagon suke? Me yasa ba su ce ba su da tunda wannan kuɗi da kuɗin talakawa ne, kuma kuɗin da za a biya din kuɗin ma'aikatan yana ciki. Akwai wanda fa yanzu in ya tashi, in zai tafi aiki fa iyatawa, in ya lissafa abin da yake kashewa tafiya da dawowa, ko motarsa ce ko transport yake hawa, da abin da yake ci, wallahi a kyauta yake ma gwamnati aiki, shi ba da wani riba, ba da wani riba.
Kawai ya cinye kuɗin.
Eh, transport kawai da kuɗin mai da zai zuba, ya cire, ya cinye kuɗin hanya da yake bi da sauransu.
Ya cinye albashi.
Tun da yanzu ƙaramin drop yanzu zaka hau daga nan zuwa nan 500 ne, 300. In za ka yi nisa 1500 ne, 2000. Ka gaya min nawa ake ba ma talaka ƙaramin ma'aikaci da zai iya yin aikin?
da zai iya wannan To ko kana ganin
So duk mutumin da ya san ma menene aikin gwamnati, wani yana hada da kasuwanci, bai dogara da aikin gwamnatin ba. So shi yasa wani ma in ka nema masa aiki bai so ya yi, saboda ya san wahala ce, ba komai ake samu ba. Amma su in sun tashi sun san yadda za su yi su nema ma 'ya'yansu gurare mai kyau. Yaro bai gama makaranta ba ko yaro bata gama karatu ba, tana kan karatu, ana nema mata position tun kafin ta zo. Alfarma, ta iya aikin ba ta iya aikin ba, ta shiga ta yi ta ba ma mutanen cikin wajen zafin kai, saboda tana da sama, tana da ɗaurin gindi. Wannan shine tsarin abin da su suka kafa Najeriya a kai.
Bari mu je batu na biyu, Alhaji Nura. Akwai sabon tsarin da gwamnatin ta bullo da shi, shi ma wanda yana kan teburin tattauna, na cewa za a yi da iya yin albashi, iya aikinka iya albashinka. Ta yiwu a ma'aikata na da kai duk muna mataki na iri ɗaya, amma wani in ina yin wani aiki na daban ina iya yin kwashi a wata 300,000, kai kuma a baka 150,000. Shi ne ake cin wai performance based salary. A ma'aikata sai a duba wane ne ke aiki, sai a ce to shi albashin shi na da yawa. Sai a nuna wane ne ofishin shi ba a shige da fice sosai, sai a ce to shi albashin shi dan kaɗan ne. Kana ganin Najeriya ya yi kyau a kaddamar da irin wannan tsari?
Bai kyau ba. Ai baya ma cikin abin da hankali zai kama yi, saboda duk wanda zai kai da zaka ɗauki 150,000, ni da za a kai ni wurin kaza da zan ɗauki naira 300,000, buƙata ta fi ba wannan 150 ɗin nake Kano ba. Kai kana bukatan ya za a yi ka zo inda nake, ko ka iya aikin ko baka iya ba, tunda a can kuɗin yake. Ka gane? So to amma idan za a bari kowa da matsayinsa da albashinsa, kamar yanzu ka haɗa director, assistant director, deputy director da waya da sauransu, kowanne ai albashin shi mataki mataki ne. Kuma kowa duk aikin da ya zo kan tebur ɗinsa ya san abin da ya dace yi kenan. Ka gane? So don saboda haka in ka duba abubuwan da suke faruwa, ka ga talaka ma'aikaci, ƙaramin ma'aikaci ya kasa samun sakat, an kasa sakan masa mara, ba wani abu ba ne. Duk maganar da muke a kai magana ne na cin hanci da rashawa. Allah ya jarabce mu da azzaluman shugabanni.
Ko kana ganin gwamnati ta lura kila akwai wasu ma'aikatan da ba su da amfani, ko wasu ma'aikatan ma da za a iya cewa an sauke su?
Yanzu fa muke maganar ma'aikatan bogi da kai, akwai wa'inda ma aka je aka bincika ya fi shekara 10 da mutuwa, amma akwai masu karɓan kuɗin shi. So ka duba irin wa'innan abubuwan da ake, kuma ba wanda ya isa aka yi wannan abin da shi, da gwamnatin ake yi da ma'aikatan gwamnatin ake yi. Su ne saboda haka ita Najeriya in za ka je ka bincika yanzu allowances ɗin shi shugaban ƙasa da mataimakinsa da abin da suke ci a gidansa, duk wa'innan abubuwa ne wanda yake bai dace a musu ba, saboda ba su cancanci a musu ba, saboda ba su yi aikin da talaka zai wahala ba, da idan an yi masa din zai ce eh, shugaban ya cancanta a masa wannan. Babu
Kana ganin shi wannan tsarin zai daga aiki mai aikin gwamnati ne, ko zai sa ya kashe wasu zuciya suke aiki?
Zai kashe wasu zuciya ne su yi aikin, kuma zai zubar da darajar gwamnati. Wannan shine gaskiyar magana.
In aka fitar da wannan tsarin na iya aikinka iya kuɗinka.
Eh, zai zubar da darajar aikin gwamnati. Saboda menene? Ta ya za a yi a ce lalle lalle kai kake aiki wuri kaza, kai kake aiki wuri kaza, albashin ka naira 500,000, ni nake aiki wuri kaza, ni nake aiki wuri kaza, albashi na naira 150,000? Karshen ta kai da aka ɗauke ka aka kai ka inda ake baka 500,000 din, ƙarshen ta ka riga ka daɗe ma da gama makaranta ake baka 150,000 din, inda ma ka riga ka daɗe da karatu, ni daga baya zo karatun kuma ni nake ɗaukar wannan kuɗin. So ba zai ba abin da hankali zai ɗauka ba ne. Ai suna son, na ga fahimci me kake nufi, suna son su fito da iya kuɗin ka iya shagalin ka.
Iya aikinka.
Iya aikin ka, ko ba haka ba ne? So wannan ba tsari ba ne kawai in dai za su yi.
A yi bai ɗaya.
A yi bai ɗaya, kuma sannan a inganta aikin ma'aikata. Ko jami'an tsaron nan da kake ganin ana ta magana tsaro ya yi kaza, a kawo tsaro, muna kaza akan tsaro, an mai da maganan tsaro yanzu an ajiye shi ne, 'yan siyasa sun ajiye shi abu ne na kamfen.
Duk wanda zai shigo garin ku ya hau drum, abin da zai fara gaya muku, zan kawo muku tsaro, kuma dama shi kuke nema. So ba za a bari tsaron ya samu ba. Idan an bari tsaron ya samu, iyata aka je talla, in aka je campaign, me za ka ce ma mutane za ka musu? Wannan tsaron shine a farko.
To, maganar ruwan sha ko tituna duk akwai.
Wannan ai ruwan sha yanzu ba kana gani Allah ya sauka mana ruwan shi da safen nan ba? Akwai wanda sun sa drum sun tala ai. So wannan kuma abin da ya shafe su ne, in sun yi ruwan sama, sun ma sun yi nasu ma ba su yi ba, Allah da yana yin nashi.
Kana nan sai an hana mutane bacci za a iya cin zaɓe?
Ai yanzu in ne mana, ai system din layin da suka ɗauka kenan. Kuma I'm sorry to say, ita siyasan nan da kake gani ƙazamiyar abu ne, wanda bai sani ba ne zai shige ta. Saboda mun dan shinshina, sai muka ga duk matakoki da shari'a ta shimfiɗa na zai kai mu mutum ga halaka, ga wuta, ita ce siyasa. Saboda takenta shine ba za ka yi ta ba sai ka iya munafurci, ka iya cin amana, ka iya ƙarya.
Ka yi yaudara.
Yaudara shi ne ƙaryar. So kaga a cikin abubuwan nan guda uku da na gaya maka, wanne ne za ka ƙetare wajen Ubangiji?
To har zuwa 'yan ƙungiyar kwadago sun shafa kwanakai suna zanga-zanga a ofishin hukumomi duk da ke da alaka da wutar lantarki a Najeriya. Amma gwamnati ta gaya masa cewa su yi haƙuri, batun tallafin lantarki a riga an cire, kuma kada su karya lagwanta na ganin sun inganta harkar wutar lantarki da suke a Najeriya. Da haka batun su ci zanga-zanga sai an dawo da tallafin lantarki an ci gaba da biya, ba wannan magana. Me ka fahimci tsakanin wannan ƙungiyar kwadago da gwamnati?
Maganar ma gwamnati ta ce ta rage, an dakatar da kuɗin lantarki, ƙarya suke yi. Allah sun gaya mutane ne, yaudara ce. Saboda akwai wani yaro da nake kai mai wanki da guga, jiya na je wajensa, jiya jiyan nan, ya ce min unit ɗaya yanzu, unit 4.
Ai dama ita ma gwamnati ta ce an riga an cire kenan, wai ƙungiyar kwadago da ke ta zanga-zanga dukkanin ofisoshi.
Eh to, ai ba yadda za a yi a ce an cire kuma sannan ka ba da 1,000 a baka unit ƙwaya huɗu. Minti nawa zai maka? Ko iron in ka sa yana fara ɗaukan zafi, wannan unit ɗin hudun ya ƙare. So kaga da nan akwai ƙarin kenan, wanda da wannan 1,000 in ka ba da katin, in ka sai katin, in ka sai unit ɗin 3,000, 2,000, at least in kana amfani da heater da AC zai maka ma kwana 10, sati 2 da sauransu. To amma yanzu ka zo ka ba da ₦2,000 an baka unit 8, ka gaya min minti nawa zai maka? Da safe kamun ka gama ka kunna heater yayi zafi a bayan gida, ka yi ka wannan, ka yi wannan, ka yi wannan, kamun ka fita zaka ga ya dawo unit 3. In ka dawo da yamma kan gari ya ƙare. So kaga ƙarin yana nan kenan a fakaice, amma mutane ba su sani ba. So an gaya muku ne dai an janye, amma abin da zai yi la'akari ka gane cewa da a wata unit ɗin nawa yake maka. Wani gidansa ₦10,000 ne, kamar ni yanzu gidana a nan Abuja Area 1 misali, unit ɗin 10,000, ya na 10,000 idan na siya, tunda ban cika zama ba, yakan min sati 3, wata ɗaya. Kuma three bedroom ne a gidan, tunda three bedroom ne, AC ɗaki da nake kunna, in ba na yi baki sauran ɗakin akwai kunna ba, sai hitan bayan gidan shi kenan. In na sayi unit ɗin 10,000 nan yana min sati 3, wata ɗaya. So amma yanzu kaga idan na siya bai kai min hakan, karkari in ya daɗe kwana 13 ne, 14 ya Zan saki, duk da ba zaman nake yi ba.
Duk da ba zama kake.
Kuma wani abu ne suka je suka yi na zalunci. Mitar da za a kawo muku ta farko da aka yi ta, ta fi rashin consuming ɗin wuta. Amma wannan da aka tashi yin ta, sai aka je aka sa abin yanda idan ka zo ka To mugun gudu yake yi.
Na ga ana ce mata barewa wai.
So yana ɗaya daga cikin abin da ya sa kaga yawancin mutane suke yin bypass. Abin da suka can yake jan wuta a gida, a cire AC, a cire heater, a cire fridge, sai a bar gulob gulob kawai, sai fanka, saboda shi ne ba zai ja wutan sosai ba. Ka gane? Sannan irin wannan abubuwa din yana kai ga idan aka inganta abubuwan su fa, ba ta yadda za a yi wani ya tunanin zai rashin gaskiya. Wannan shi ne tsari na daidai. Gwamnati idan za ta farga ta kyautata ma mutane, ta inganta rayuwar mutane, ba ta yadda za a yi.
Amma janar, ita gwamnati ta ce ta riga ta cire tallafin lantarkin nan. Su kuma ƙungiyoyin kwadago kwanaki 2 da suka wuce duk sun bi ofishoshin masu harkokin lantarki, tun daga na kamfanin irin su Disco Disco da masu disco na naira, ita hukumar baki dai sun mamaye, suna zanga-zanga dole sai an dawo ana biyan tallafin lantarki, lantarki ya zo ya yi sauƙi saboda duk masu ƙananan sana'o'i su samu su iya sarrafa sana'o'insu. Kana ganin su ci gaba nan zanga-zanga ko dai su yi haƙuri da magana da gwamnati ta gaya musu?
A su ci gaba. Ai magana gwamnati ai ba Allah ɗaya za ta ce maka ka yadda, Allah ma kuma wanne?
Na America kake na?
Ba to Ai ba ta faɗan abu ne wanda yake a ƙa'ida, a gaskiya yake. Kuma wutan nan ba wai ba mu da ita ba ne, dan me za mu dinga rasa ta? Yanzu akwai abin kunya, ana cewa ana ganin hadari, ana fara iska sai a ɗauke mana wuta. Wallahi abin da zai baka mamaki iya ta
Kada waya ta kace ta kashe wani ko?
Na?
Ta ne kada waya ta kashe.
To ai aikin ne ba inganta shi ba. Ci gaban mu ya kai a ce warin ɗin wuta ma a ƙasa yake.
Ka ce abin da ka gani.
Kuma ba gaskiya ba ne maganan cewa wai ka saboda kar waya ta kashe wani ma, ba haka ba ne. Yanzu abin da zai baka mamaki, in ka je nan Kwatano Ko ka je Nijar, wallahi duk ruwan da ake da iska ba ɗauke musu wuta. Wallahi ruwa da iska sosai, na gaya maka, za a yi ruwa kamar da bakin kwarya, wanda idan kana zaune a ɗaki ba ka buɗe wando abin sai baka tsoro, amma wallahi ba ɗauke musu wuta. Tsakanin Kwatano nan Nijar, sayan wannan abu idan ka je yi sai dai ka ce ba ni mara sanyi, amma ba ka tambaya da mai sanyi ba. A Najeriya muke wannan, su sai dai ka ce ba ni mara sanyi saboda already akwai wutan, garanti ne. Ka fahimci maganar nake nufi?
Wannan sai
Kuma mu ne wai muke ba su wutan suke biya. Idan an biya su kuma wa'innan da ake zargin su suke handama da babake su suke binne kuɗin. So ya kamata lalle lalle abin da muke da shi, duk da dai na ji sati 3 da suka wuce shugaban kasa da gwamnatin tarayya sun yi magana za su rage iya adadin wutacen da suke ba ma Ghana da Nijar da Benin, saboda mu ma muna buƙatar ta nan cikin gida. Ka gane?
To ai su ma kuɗi suke biya suke yi.
To a ko da biya kake yi, abin da nace kace in sayar maka da na 10,000, nace in na sayar maka da na 10,000 zan iya kwaruwa, zan sayar maka da na 5,000. Dole ka guri na 5,000 din, tunda ba kayan ka ba ne, alfarma ne. So don saboda haka abu ne wanda yake ya kamata in gwamnati ta san yadda za ta yi ta inganta rayuwar talaka, ta sani. In ba za ta yi ba, ba za ta yi ba. Amma duk surutun nan da ake ba abin da ba su sani ba. Wallahi tallahi sun sani, yi ne kawai ba za su yi ba.
Kana ganin in dai ana son ƙananan
Tunda su ai suna ɗiba suna wanka cika tashi da shi, suna jin daɗin kuɗin. Amma ta menene talakan da kake shugabanta? Da mutane sun san illan yadda shugabanci suke, wallahi an ce mutum ne ba zai ba. Ba ƙaramin nauyi ba ne, ba ƙaramin masifa ba ne. Suna ganin sun ci banza ne, sun ci amaho, ba inda za a je ko mutum ya biya. Idan da ana mutuwa a dawo, gwamnonin da suka mutu da 'yan majalisun da suka mutu suna kai, idan suka da suka ba yan uwansu labari, kowa sai ya je kujerarsa.
Kana nufin kai ma da dole kana ganin sai an dawo da tallafin lantarkin nan sannan ƙananan sana'o'i za su iya bunƙasa?
Haka ya kamata dama. Ai ba ma a dawo da wancan ba, in an dawo a sake ƙara wani akai saboda talakan ya samu sauƙi.
Amma kuma kai Haji Nura, ka san irin tahiyar da gwamnati ƙasar nan ba kuɗi gare su ba. Wa'anda ma kake gani kana so a Najeriya ta ciwo bashi ne tana biyan tallafi, bayan kuma ana so a dawo da martaban Najeriya kan kimar duniya, zama ba abin Najeriya bashi.
Iya ta kenan, talaka ne bai da kuɗin ko kuma gwamnati? Ai gwamnati daban, talaka daban.
Ai gwamnatin ma kai ka san ko kasafin kuɗi da aka yi maka ba bashi, rabin shi ba bashi ba ne ba.
To ina suke samun kuɗaɗen da suke
Haka kake so a ci gaba da tahiya, ko haka 'yan Najeriya ke so ci gaba da tahiya? Shi sa a yi tsarin ita gwamnatin shugaba Tinubu.
Muna mu'amala da su.
Za a rage ciwo bashi.
Ciwo bashi dama wannan kansu suke ciwo maye, tunda shi talaka bai san ana bin sa bashi ba, kuma ba wani ɗan ƙasa da zai fito.
Amma ana Sunan Najeriya ake kaiwa.
Eh, dama ai in ba da sunan Najeriya ba ma da ba su ba.
To shi yasa ake so yanzu a canza wannan, a dawo da martaban Najeriya.
Ta ina?
Don haka ake cire tallafi a daina ciwo bashi.
Yaudara ce kawai, yaudara ce. Idan aka je aka ɗebo kuɗin, kamun a ɗebo ma an gama lissafin yadda za a yi da shi. Yana zuwa dama an riga an gama komai da komai, kawai kowa zai jana shi ne kama gaban shi. Idan kana maganan ba kuɗi ne a Najeriya, su wa'innan waƙa cika tashin da suke yi da irin motocin da suke hawa ɗima-ɗima, bikin 'ya'yansu kana gani fa aka tashi yi bikin 'ya'ya kawai ana kashe albashin kusan local government guda ne a bikin 'ya'ya kawai, har shitan jirage ana ɗauka. So ta za ka yi ka fito ka gaya ma talaka ce ba kuɗi a ƙasa ya yarda da kai? Babu. Shi dai da babu a hannunsa ya san cewa babu kuɗi, amma gwamnati tana da kuɗi. Allah ya mana arzikin da wallahi iyatawa in har gwamnati tana kyautata ma mutane, ƙaramin talaka wanda yake shine bai da komai, kamata a ce an same ka shine yanzu kamar zaka ga shushaina yana wucewa na dan karkada abin takalmin sa mai zo yanke ma takalmi, ka bashi 500 zai baka canji, ka ce mai je ka. To shi ne kamata a ce ya mallaki naira miliyan 10 a irin arzikin da ya mana. Shi ma a hakan ma ya mallaki naira miliyan 10 an cuce shi ne, sai dai ya haƙuri, Allah ya isa. Saboda arzikin da Allah ya mana ya wuce ma mu a ce astaghfirullah. Na san ba inda ba talaka a duniya, amma ya kamata, bai kamata a ce akwai talaka a Najeriya ba. Bai kamata a ce talaka yana Najeriya ba, irin kuɗin da Allah ya mana tun ba mu sani ba har muka zo muka sani.
To a wasu ƙasashen ma'aikata dai ba su kukan abinci sun yi, amma nan masu aikin ma an ce ba su iya san abinci.
Ba an ce ba ne haka yake. Ai in an ce ma baka tabbatar ba kenan, ai sai kana hira da ma'aikatan ne zaka ji labarin irin zaluncin da ake musu din a ma'aikatan. So to kana gani irin wannan abubuwa da ita gwamnati take yi, kamata ya yanzu kamar misali in ka haɗa majalisar dokoki da majalisar wakilai, kusan aiki da ake yi, me zai hana ba za a haɗe su a wuri ɗaya ba a samu mata daga sauƙi? Aiki ɗaya suke yi, abin da can ta yi ne, bambancin suna ne kawai.
30.
Na bambancin suna ne kawai, wa'innan majalisar dattijai, wa'innan majalisar wakilai. To su dattijan me suke yi akan wakilan? Babu. Kuma sannan in sun tashi hidimansu, kana gani fa nan kwanan nan aka gama sassato sarazi akan maganar motocin da za su hau ta naira miliyan 160, har wani dan majalisa da rashin iya shugabanci da iya magana ya ce wai saboda hanyoyin Najeriya Sun lalace, shi yasa ake buƙatar su hau wannan motocin. Bayan ku kuke da hakkin ku ba da daman ai wannan aikin.
To Hajjar, safiyar nan hukumar yaƙi da cin hanci rashawa ta EFCC ta bayyana cewar canjin kuɗi da aka yi a lokacin mulkin shugaba Buhari, shi gwamnan babban banki ya yi su ne ba tare da amincewar shugaba Buhari ba. Babu approval a turance kenan na shugaban kasa ya je wannan sauyin kuɗi. Sannan kuma ya kashe akalla wajen biliyan 19 wajen yin wannan sauyin kuɗi, amma kuɗaɗen da aka ba ba su yi miliyan 600 ba. Ya ka fahimta da wannan sanarwa da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta bayyana? Yanzu a ce za a daina zargin shugaba Buhari da laifi wajen canjin kuɗi, ko kuya za a kalli wannan sanarwa?
To, idan dai har za su iya masa uzuri, shi Emefiele a wancan lokaci a baya lalle ya sa mutane a wani yanayi halin kakanikai, amma kuma ban jin ya isa ya gabatar da wani abu na ƙashin kansa ba tare da amincewar shugaban ƙasa ba. Idan ka ɗango ɓangaren ita ɓangaren hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC, zai iya ba shi umarni da baki, kuma zai iya rubuta a rubuce ba shi. So in har ya ba shi umarni da baki, bai rubuta a rubuce ya ba shi ba, kaga ya ba shi umarni. Abin da zai sa a gane shi Emefiele yana da dama ya gaya ma lauyoyinsa yana da shaidan umarni aka bashi, ina ike a rubuce ba a rubuce ba ni ba, ya gaya min ya ce in je in Ya amince je yi.
Ya amince da baki.
Ka gane? Kuma sannan ai in ba na manta ba, ko wani bidiyo da na gani a wannan lokacin da Buhari yake gaya masa duk abin da ya san cewa zai taimaki ƙasa ya je ya gaya ma Emefiele. To tunda Buhari yana raye, bai mutu ba, yana nan a Daura, shi in yana da hujja zai iya cewa Yawwa, ya je yi.
Da turanci a ce an baka free hand.
Ka gane? So sannan kuma yana da dama, kamar yadda na gaya maka, bai isa canjin wannan kuɗin ba, shawarwari ya kai ma Buhari. Shawarwarin nan zai amfani talaka, ba zai amfani talaka ba, an yi ne don yan adawa, an yi ne don kan wani ya ci zaɓe. To ko ma dai menene, kowa a wannan lokacin ya ɗanɗana kudarsa, saboda lokacin ₦1,000 ka fito da ita ga aljihunka, mamaki ake ina ka same ta. Mutum da kuɗinsa amma yana kallon su a kwance suna shan AC, amma bai sai ta ba. So a halin da aka sa mutane kenan a wannan yanayi, aka ce a'a, an yi ne saboda kar Tinubu ya ci zaɓe, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. So abin da ya kamata shine, shi yanzu Emefiele yana da dama ya gabatar da haka a lauyoyinsa, umarni aka bashi. Lauyoyinsa za su iya gayyatan, za ta iya gaya wa kotu, mu muna da shaidan cewa shugaban kasa ne ya bashi, shugaban kasa kuma yana nan. Su kuma kotu za ta iya gayyatar sunan shugaban kasa Muhammadu Buhari ya zo ya ba da shaida, ga abin da muka samu labari akan wane, ga abin da ya faɗa a kanka, kai ne ka bashi umarni wannan abin, ka san da an yi
Amma kai yanzu a bibiyar da kake a hukumance, ko kuɗi za a iya cewa ko don ba a iya tunkarar shugaba ba a ce a'a, kai ke da wannan laifi, ko kuma wasu kwane-kwane ne EFCC ke yi, kana gana a tsara aikin gwamnati, gwamnan babban banki na iya yin wannan gagarumin sauyi ba tare da amincewar shugaba?
Ai ba zai yi ba, hankali ba zai ɗau wannan ba yi. Ai hankali ba zai ɗau wannan ba. Dan menene ake cewa shugaban kasa commander in chief of the armed forces? Duk wani da ka sani yana ƙarƙashin sa da macece da rayayi. So amfanin kenan. So don saboda haka ba ma gwamnan babban banki ba, a nan ma'aikatar ku ta nan ma akwai abin da kai ka san baka yi gaba sai da na gaba da kai. So in ka zauna a nan kadai zai iya baka lissafi. Kuma shugaba Buhari ai ba mutum ba ne wanda yake ba za a iya tunkararsa ba, wanda yake shi yana ikirarin yana bin doka. So gayyata ne a masa tambayoyi, ya sani bai sani ba, a nan zai faɗa.
In dai
Wannan wani abu ne nake gani suna son su ɗauko na yanda za su yi su matsa Emefiele sai sun ci masa mutunci, amma abu ne mai sauƙi.
Shi shugaba Buhari bai tunkaruwa.
Yawwa, ai a matsayin ma inda ƙasa ta ci gaba, duk wani tsohon shugaban ƙasa da ya sauka, kamata ya abubuwan da ba a gane ba a kira shi zai ba da basi, in bai bayar musu gargame shi, shi ke da magana ta ƙare. Amma mu kaga za ce ai wane yana da abin nan, yana da kwarjini, babban mutum ne a ƙasar nan, ba za a iya taɓa shi ba da sauransu. So shi yasa kake ganin abubuwan suke ƙara taɓarɓarewa. Shi kuma zai yi amfani da kujerar, sai amfani da damarsa ya musguna ma ƙasa. Ya san in ya sauka ba wanda zai iya taɓa shi. So amma idan da za a zurfafa bincike a faɗa
Amma ka ce ba wanda ba ƙasashen da ake demokuraɗiyya, ga Donald Trump yanzu haka muna ganin yana zuwa kotu, ana ci gaba da shari'a. Kuma mu Najeriya ma demokuraɗiyyar nan an ci irin ta Amerika ce muke yi.
Ai ba Donald Trump ban ka tafi Donald Trump ma ka tafi da nisa. Akwai shugaban da yana kai ma za a sauke shi kuma a bincike shi. Idan kotu ta wanke shi kan koma ya koma kujerarsa, in kotu bata wanke shi ba a kama shi. Akwai shugaban kasan da yana kan kujera, mu tsarin sa ai ba iri ne ba ne, mu ba za mu iya ɗaukar tsarin su ba.
To amma ba demokarasi, ana magana demokarasi.
Demokarasi ne, duk sunan ɗaya ne, amma nasu daban ne, namu daban. Kuma wai ana tunanin a wurin su muke kwaikwayo. Su kuma nasu idan muka ɗauko abin da zai amfane ne amfani ƙasa sai mu aje musu, abin da mu kuma zai cuce mai cuci talakan ƙasa ya jefa ƙasa masifa, da shi muke amfani. So ka fahimci maganar, ai kamar yadda ka faɗa ne.
Dole haka kenan demokuraɗiyyar mu ta Najeriya da Afirka ko kuma Najeriya kawai?
Ai a haka za a yi ta tafiya.
Allah ne kaɗai san ran da ƙasar nan za ta gyaru. Sai dai kuma idan an zo an samu jajirtaccen shugaban ƙasa, abubuwan da ya kamata hukunci da Najeriya, duk mutumin da ya yaƙi da cin hanci da rashawa ko wani gwamnati zan ƙasar kusa ko wani abin da bai dace ba, idan ana zartar da hukuncin kisa, so ina mai tabbatar maka abubuwa za su daidaita. Saboda ɗan Najeriya, mace ko namiji, ɓarawo da mara da wanda ba ɓarawo ba, da ɗan kasuwa da mai hankali da kowa, wallahi ɗan Najeriya ba abin da yake tsoro irin mutuwa. Mutuwa ne kawai ɗan Najeriya ba so.
Kana ganin sai an dawo da hukuncin kisa ne kawai?
Dole sai an dawo da hukuncin kisa, kuma kamun a dawo da hukuncin kisa nan sai an fara ta kan wa'innan mutanen suke ce ma kansu human right.
To, shirin Afirka Gari Ya Waye ne ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa, inda muke sharhin jaridu tare da Alhaji Nura Abubakar Waziri, wanda ɗan kasuwa ne kuma masanin harkokin da kullum. Masu kallon mu, ku to ku dakace mu buɗe layukan wayan mu, inda kuma za ku shigo cikin filin kai tsaye ku ba da gudunmuwa a cikin filin. Kuma akwai sauran batutuwa da su ma za mu bi ta kansu mu ga yadda ta kaya. Ku dakace mu, muna dawo. Tuma da labar kamar dawa masu kallon mu a cikin wannan shiri na Afirka Gari Ya Waye. Yanzu kuwa kai tsaye mun riga mun buɗe layukan wayan wanda kuma kai tsaye za ku iya shigowa kwa da ku ba da gudunmawa akan muhimman batutuwan da muke tattauna. To Hajji, kafin wani kiran ya shigo, kana ganin dai kamar kewaye kewaye ne hukumar EFCC ke yi, ba ta san 'yan Najeriya san gaskiyar lamarin ko ma ya amince a sauyin kuɗi, tunda dai kowa da cewa sauyin kuɗin nan ko da an cika ka'ida, amma dai bai yi kyau ba a lokacin da aka yi shi?
Tun da kaga ai yanzu tun da kaga an kai wani matakin da ana maganan cewa ya sauya kuɗi ba tare da amincewar shugaban ƙasa ko da sanin shugaban ƙasa ba, shugaban ƙasa nan da ya aiki da shi nan yana rayi, yana nan a Daura. So ba ma sai an wani aika da abin nan ba, waya daga nan ko aka tura masa sako, yana da protocol ɗin shi ko takarda, muna da bukatan ganin ka a kotu, zaka zo ka ba da wasu bahasi akan abin da wani ya faɗa kaza kaza kaza, zai zo.
Ko takarda.
So ni ina ganin a iya harsashen da nake yi, wani mataki ne ake nema da sai an kure shi Emefiele an kai shi bango. Eh, ban ce maka abin da ya wancan lokacin ya yi daidai ba, amma ita kotu aka ce da me take amfani da shi? Da hujja. Idan ka kawo hujja za ya kasa kare kanki, to shi kenan. Amma tunda aka fara kaiwa wannan matakin, ya buga kuɗi, ya saci kaza, ya saci kaza, so maybe ni a iya nawa tunanin, a lissafin da ni ina ganin ba wani dalili ne kwakwara da za a riƙe, tunda kotu ta ba da belin sa, an ce a zo a ci gaba da shari'a, amma har yanzu ba a sake shi ba. Ni iya abin da nake tunani akai kenan, a gane? To saboda haka in har cewa ake a yi aikin da kyau, tunda wanda ya faɗa ya ce ya bashi umarnin nan yana nan, ba mutuwa yi ba, za a gayyace shi, zo ga abin da ya gaya mana, ga abin da ya gaya mana, haka ne? Eh, haka ne. A ba ni ba ne, ba ni ba ne. Kaga ganin sai ita kotu san yadda za ta yi ta ɗau mataki na gaba. Kuma sannan magana ne ke gaya maka nan shi ne, duk wani abu da kake gani, wallahi tallahi yan arewa su yi haƙuri, mu ne ummul aba'isin ɗin rusa ƙasar nan, saboda mu muka samu damar da duk wata kabila bata samu ba, amma kuma ba mu da kishi.
Ta shugabanci.
Ta shugabanci, ta duk wani abu da wani kwarewa, amma ba mu da kishi, ba mu da kishi. Kowa ya hau kai iya.
Kamar da menene kake ganin yan arewa da suka hau mulki sun samu dama su yi shi?
Yanzu to yan arewa tun daga kansu Murtala, su wane, ba za ma ka sa su Sardauna ba, su wa'innan muna musu fata rahama ga Ubangiji, saboda sun kamanta sun bar mu Allah sauran, ka gane? So to amma daga baya bayan nan yan arewa da suka karɓi mulki, daga kan gwamnoni zuwa ciyamomi zuwa kansiloli zuwa sanatoci zuwa reps, mu ne da yawa, amma yau ya zama na banza. Sannan kuma tsintsiya ganyen tsintsiya ne ba shara. Bari ba ka wani misali inda hankalinka zai ɗauka. Yanzu ka duba tun da muke ministoci ministoci ministocin Abuja, this is the first time da aka fara kawo dan kudu Kirista a babban birnin tarayya Abuja. Yanzu ka zagaye cikin garin Abuja ka ga aikin da Wike ke yi, wanda ku kuna ikirarin ku yan arewa ne, Abuja taku ce, a Abuja arewa take, an ba ku kun kasa gyara cikin garin Abuja. Kwangilan da aka ba ku kun cinye kuɗin, kun nan da takardar kun jefa a cikin shara.
Kai dai kila ka iya cewa aiki kake gani ana yi a Abuja, amma baka san da wani kuɗi aka yi shi ba.
Ko da wani kuɗi ne.
Bashi ne aka ciwo, aka ciwo, su kuma yan arewa da suka riƙe ba su je sun an so wannan bashi ba, sun ɗauki.
Me yasa da suka tafi ake bincikar su? Ai aikin ne ba a yi ba, tunda ita gwamnati fa baka isa kai sata ba ba tare da takarda ba. So an zo ne yanzu misali ka fitar da naira biliyan 10 za a yi wuri kaza, an je an duba wannan aikin an yi, amma kuɗin da ka fitar din bai kai kuɗin wannan aikin ba, ko kuma an fitar da kuɗin ba ya aikin ba, dole ka zo ka ba da basi. Sannan kuna ikirarin cewa arewa ta ku ce an
An lura ga kira na farko ya shigo, kafin ka ci gaba mu ɗauki ki magana. Hello, hello. To wannan kira kusan ya yanke, amma ga wani kiran ya riga ya zo kan layi. Hello.
To shi ma wannan kira yanke da fatan Eh, an buɗe duka, komai na riga na buɗe.
Bakin speaker kawai bai kama ba.
Da fata a tabbatar da za a ba da wata gagarumar gudunmuwa sannan a samu a shigo cikin filin. To, ga wani kiran ne ya riga shigo kan layi. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Hajiya Salamatu ce daga Katsina.
Hajiya Salamatu daga Katsina, barkan ki da shigowa a cikin filin.
Barka ka dai, sai dai ka san matsalar mu.
Na'am.
Ba wuta, ba ruwa, ba dundun mulki, sai dai kawai mu saurari waya. Wani ma lokaci ba network din na MTN.
To Hajiya, ba wuta ba ruwa a Katsina?
Ba wuta ba ruwa a Katsina, sai mamun ga muke ga yunwa. Ko ni babu abin da ba, sai haƙuri. Amma ban san menene kuke magana akan shi ba.
To Hajiya, muna magana kan mafi ƙarancin albashi.
To mafi karanta.
Da gwamnati Gwamnati ta ce wai ita yanzu
Wannan
Hajiya.
Ina ji.
Jiya an zanna da ƙungiyar kwadago da gwamnati, gwamnati ce yanzu za ta ba da 48,000 mafi ƙarancin albashi, amma ƙungiyar kwadago ta kakkaɓa ta tashi daga zauren.
Ba ce da ba.
Ta ce ba ta yarda ba ne.
Iyatawa wannan magana ta gwamnati kawai, in sun tashi abin su su yi, in ba su tashi ba kawai a ƙyale su. Wallahi tun yaushe ake wannan magana ɗaya? Wai ni na rasa irin shugabannin nan na 'yan Najeriya waɗanda ba su da alƙibla. Ko mulkin ne ke ba su iya ba, suka shigo shi a baibai, ba su san ma yadda za su kama shi ba. Ni ban san wannan dalili ba. Ga matsalolin rayuwa sun damu mutane, na azar ana zaɓen gwamnatin nan na siyasa na demokuraɗiyya don a samu sassauci, amma mu matsalar da muke fama, kuncin rayuwa ba iyaka. To ko in gaya maka, ko da gwamnatin nan za ta riƙa ba ƙarancin albashi 100,000, buhun shinkafa 80,000 da wani abu, yanzu ma ya ƙara kuɗi. Ka gaya mani wani ma'aikaci yake son ya iya da gidan shi? Kana da mata biyu ko 'ya'ya biyar ko shidda ko mata ɗaya 'ya'ya biyar, kwana nawa albashinka ko kwana 5 bai maka? Wallahi tallahi wannan wata irin rayuwa ce? In sun san ba su iya mulkin ba, su ajiye su ba gwanayen wanda suka iya. In sun san ga yanan dama da muke sha a cikin Najeriya Daga ba su suka su ba koma kansu, na'am.
Hajiya. Ba ki gani ko gwamnatin ba kuɗi sosai ko ba a so a ta ciwo bashi, shi yasa aka ce yanzu za a biya 48,000, ma'aikata su yi haƙuri ba?
Me ya sanya ba za su iya hiɗe ma mutane gaskiya ba? Kullum sai ƙarya, kullum ƙarya suke ma mutane, kuma suna ganin mutanen yan Najeriya wa wasu ki da ne kamar ba su san abin da suke ba. Ai muna da masu ilimin waɗanda ko ne ka gaya masu, in ma kaɗan ka suka ga ka ga su ka gaya masu magana, sun san ƙarya kake. Amma me zai sanya gwamnati ta nema mutane ƙarya? Gwamnati tana zaluntar mutane, gwamnati tana haƙintar mutane, kuma su da su da iyalansu ba jin daɗin da ba su ba su ma san abin da ƙasar take ciki ba. Wallahi su ji tsoron Allah.
Amma Hajiya.
Allah yana ganin kuma Allah ba ina jin ka.
Me yasa nan Katsina ba wutar lantarki, babu ruwa? Ina shi gwamna da yake?
To ai sai ban san dalili ba, tunda ni ban kusa da gwamna. Ballantana in san meye matsalar. Ban kusa da gwamna. Kaji. Ni ba ni ma siyasa, ba ruwana da yan siyasa, saboda idan ka ma sa hannunka a cikin siyasa na, wallahi kana da kamasho abin da ake matalakawa. Zaluncin da ake musu. Kuma cikin na yanzu bai magana tsaro ba. Tsaro da nake yanzu mutane ake ta kashewa. Ga shi nan. Me gwamnatin ta ɗauka? Ta ɗauki yan wannan waɗanda ta ɗauka, su ma kansu kashe su ake. Haba, me wannan wace ko sun kasa makama abin da za su kama.
To, Hajiya- Hajiya.
Ba su da dubara, ba hikima, ba komai. Na'am.
Ko kina ganin da ya kamata su yi murabus su ba wasu tunda sun gaza?
To ayo, haka ya kamata. Haka ya kamata su ba masu ilimi a ƙasarmu waɗanda suka san abin da suke. Wai waɗannan 'yan siyasa ma ba su zuwa su wo karatu, ba su zuwa su je su gano su wo karatun ilimin mulki.
Muna godiya ƙwarai Hajiya, muna godiya ƙwarai Hajiya Salamatu.
Ba da huta lafiya, Allah ya yi albarka.
To, amin. Ga wani kiran nan shi ma ya zo kan layi. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga naka kira?
Ya tawa, barka da safiya, barka da ƙoƙari, ina muka fatan alheri.
Barka da haka, wa ke magana?
Kana tare da Abu Oga mai kantin sauƙi da jihar Katsina.
Habu Oga Dabai daga jihar Katsina, yanzu wata ba Katsina take, Hajiya Salamatu.
Eh, ina cikin Hajiya Salamatu. To gaskiya ne abin da Hajiya Salamatu ta faɗi, to gaskiya ne, duk da yake su kasan suna can cikin ƙarshen Katsina, dole dole su ƙara cin wahala sosai saboda ba a kula da su gaskiya cikin al'amuran yau da kullum. Farko dai ina ma bakonta barka da zuwa, Allah ya kuma da shi gida lafiya.
To amin, ba yana jin ka.
To masha Allah, to wata kan gaskiya hidimar ƙasar nan iya ta kuma kullum yadda muke faɗi, hidimar sai a hankali. Mu mutanen jihar Katsina musamman, mu gaskiya mu 'yan boko ne baki ɗaya. Kuma sakamakon cewa mu kasuwancin da ake yi ga baki ɗaya ba an dogara ne da albashi. Wannan albashin da ka sani dai, duk wani mutumin Katsina dai bai da abin da yake wannan albashin, tunda ba wata cibiya muke da kasuwanci ba. Cibiyar da muke da ta kasuwanci ta shigo da gyaɗa, ta shigo da man gyaɗa da shinkafa da taliya da makaroni, tun shugabancin Muhammadu Buhari, shi ba Muhammadu Buhari ya haramta mana wannan abin da baki ɗaya. Saboda haka mutanen jihar Katsina suke cikin tsiya da cikin talauci da irin cikin ƙaƙanika, sun fi kowa jin daɗin irin wannan abin, kuma mutanen za a Zamfara ba, ba wanda suka fi shiga cikin wahala a Najeriya a yanzu. To duba da cewa albashi an mai shi ₦40,000, wai za a mai albashi ₦48,000, in ka lissafa kuɗin 48,000, in ka ai kuɗi ₦1,600 ke ne kama ko. To ina mai tabbatar maka ₦1,600 bata isa wani wallahi in yi dogon aikin shi bai ya tsaya a ce a zubo shinkafa ko a zubo shi wake da shinkafa ko wani abu da haka wanda bai ci a ciki, wannan abu ma wannan kuɗin bai su ba. Kuma in dai har gwamnatin tarayya da gaske take cewa wa'annan ma'aikata da suke yin, in dai sun san suna taimakon aikin ta, to wannan ₦1,600 ita ce za su biya kuɗin makarantar yaran su, su biya kuɗin asibiti, su biya kuɗin wutar lantarki da aka ƙara ma kuɗi, su hau abun hawa su tafi aiki. To kaga wannan ma an buɗe ma ƙaramin ma'aikaci cewa ya je ya ta hanya, duk hanyar da ta dace ma, ko ta hanya ce ta banza, ya je bi wannan hanyar zai samu duk wannan kuɗin da aka ba su.
Abu Oga.
Na
Ba ganin gwamnati ba da wadataccen kuɗi shi yasa ta fara cewa za ta ƙarin 18,000 ya zama 48,000.
Ina tawa ina kuɗin man fetur ɗin da ina ₦100, ina da ₦250 ko 150, aka kai shi naira dubu, har ya zuwa yanzu a cikin birnin Katsina kana ce lita man fetur ₦950 har a yau da muke magana ta aka ina wani dalili, ina kuɗin da aka tattara wannan kuɗi, ina kuɗin haraje harajen da ake da suka haɗa baki da gwamnonin su BUA, gwamnonin su Dangote suke tallafa mu Najeriya. A yanzu buhun sukari a yau in ka saka buhun sukari ka sa ₦75,000, buhun fulawa ta kai ₦53,000, buhun gishiri wanda ake cewa naira ya kai kusan ₦16,000. To wanda dalili ne wannan? Duk ina kuɗin da ake tattara na kuɗin haraje haraje ba za a sauƙa ma ɗan ƙasa ba. Ni da abin da ke kira da gwamnatin tarayya.
Muna godiya ƙwarai.
Duk lokacin da aka ce zafi bai zafi ba, to abin yana kawowa ne kan gwamnatin tarayya tsakani ga Allah. Ya kamata a ce gwamnatin tarayya
Muna godiya ƙwarai.
Shi ₦48,000 ya tsada. Ana ba kuma tan alheri, tashi lafiya daga Habu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
To muna godiya ƙwarai, Abu Oga Dabai daga jihar Katsina, da wannan gudunmuwa ta ga wani.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga nake kira?
Daga Gombe ne nake magana, Sadu Muhammad daga Gombe.
Salihu Muhammad daga jihar Gombe, muna tare da kai.
Ina muku fatan alheri.
To mu ma muna maka, me zaka ce a cikin shirin?
Eh, wallahi ba sarai shirin ku ba, domin ba wuta ba, na fara na kama kiran ku ne shine dan sama na kira ku.
Gombe ma ba wuta?
Wallahi ba mu da wuta Gombe wallahi.
To wai gwamnati ta ce mafi ƙarancin albashi za ta ƙara 18,000 da 48,000, amma ƙungiyar amma ƙungiyar ƙwadago ta fice.
Wallahi ba ka Ba ka wannan maudu'in da ina kira ku akan maudu'in Umar Abdullahi Umar Ganduje ne, kana ji ba?
Eh.
Ina ma Abdullahi Umar Ganduje ko mutu ko dai rayu ko dai mutu, Allah sa da Ganduje shi da cigaba da cewa fata kasa in Allah sa ya da.
Saboda mi?
Saboda alheri Ganduje akwai alheri a zuciyarsa, bai da hasara, bai da baƙin ciki, yadda Tinubu da kashin ba su da baƙin ciki, ba su da hasara, haka Gwamnan Akpabio bai da hasara, bai da baƙin ciki. Muna musu fata alheri mu 2027 ma in Allah da Tinubu shi ne kuma in Allah sa da shi da kashin Shettima in Allah sa yadda.
To shi Kwankwason yana da damuwa kenan.
Shi yana da baƙin ciki da hasara da zuciyarsa, kuma in Allah da Ganduje ya masa biyayya shekara 16 ya masa biyayya, amma shi bai yi haka ba. In Allah sa yadda muna mara ma Dr. Abdullahi Umar Ganduje 100%. Kwanan ma ya zo Gombe shi da mai girma gwamna Inuwa Yahaya, an ba shi sarauta jihar Gombe ma. Ina fatan alkhairi kuma in Allah ya da duk wani rikicin da ko kotu ko menene, Allah da Umar Abdullahi Umar Ganduje yana nan 100% a cikin Allah ya yarda.
To muna godiya ƙwarai, Salihu Muhammad.
To Allah kuma ya kara muku azaka, Allah ya kara muku azaka, Allah ya kara muku ɗauka. Kuma gwamnan mu Inuwa Yahaya, Allah ya kara muku girma.
To mun gode ƙwarai, Salihu Muhammad daga jihar Gombe, da wannan gudunmawa ta.
Yawa, na gode, Allah ya kara muku hazaka, na gode ko.
Yawa. Kiran ya riga ya zo kan layi shi mu.
Su dinga takaita.
Assalamu alaikum.
Hello, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Allah ya taimaki Hassan ya tawa.
Wa ke magana kai tsaye, ka je gabanin ka, kuma daga ina ake kira?
Kana magana da Suleiman Adebayo, mazaunin Durbi.
Suleiman Adeba, mazaunin Durbi, me zaka ce a cikin shirin?
Masha Allah, to fata alkhairi, kuma zai ce don hankali na da dan ko da yake yau ba mu da wuta ban ja program din ba, amma na ga kun karanta jaridar wannan labarin da ke magana yanda ake ba ake neman ba ƙananan hukumomi wato cin gashin kansu. To a zahirin gaskiya lalle wannan korafi, wato wannan korafi da majalisa take son ta yi ta ƙarƙashin wato jagorancin Kawu Sumaila. To lalle wannan abun alkhairi ne, kuma abun ne wanda ya kamata lalle a ce wannan kuduri da suka kawo a majalisa a tabbatar cewa an mai karatu har an wuce karatunsa. Sannan shawarar da muke ba, kamar yadda ita majalisa take neman wato amincewa shugaban kasa ya shiga gaba wurin amincewa da wannan abu, lalle abun alkhairi. Abu na biyu kuma, muna ba yan majalisun jihohi, majalisar jiha, cewa lalle duk wani gurgurci da aka yi ma wannan kuduri na baya, wato akwai sa hannun majalisar jihohi, saboda suna tare da gwamnoni, ba sa son wannan abu ya zama.
Muna godiya ƙwarai, Suleiman.
Ko masha Allah, su tabbatar mana da shi, muna kamar shi a cikin ƙasar nan. Ku tashi lafiya, Suleiman Ade ba mu garin kuɗi.
To muna godiya ƙwarai, Suleiman Adeba da wannan kiran da kuma. Hello.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Yaya Hassan Iyata, barka da asuba, Bulangu ne.
Balangu, to daga ka bani cikakken suna.
Muhammad Sani.
Muhammad Sani Balangu, muna tare da kai.
Eh, barka da raka, fatan ka tashi lafiya.
Yawa, alhamdulillah, me zaka ci a cikin shirin?
Eh, ina muku fata alkhairi. Wato ni abin da zan ce a cikin hirin, inda dama gwamnati maimakon ɗauka a je tun daga ita mana wahalar mai, kuma akwai matatar man nan a ƙasa. Ya kamata a ce an bayar a ƙasa maimakon kuɗin dakon da za a kai a ɗauko a kai can a ɗau biya kuɗin dako a daɗa dawowa da shi. To a rage farashi bara a sayar ma shi wannan Dangote da tace mana shi a cikin gida, ba sai an samu wannan wahalar ba. In Allah da aka yi haka ai za mu samu sauƙin man fetur ni ana fahimtar ke.
Muhammad Sani.
Na'am.
Ka san kamfanonin ƙasashen ƙetare sun zo su biya suke haƙan man, sun riga sun siya suna haƙa, to don haka in sun haƙa dole kawai za su cire shi waje ne.
Ok, to dole sai sun gama kare iya wa'adin da suka ɗauka kenan sannan kuma ci gaba da yi.
Yau wanda suka Sai sun gama haka.
To Ubangiji Allah ya taimaka mana, Allah ba mu sa'a. Sai wannan magana da magana kuma ai ban da abin sa ai kusa ga duka alamu ina ganin a ta fahimtar ni ba dan Kano ba ne ba, amma shi kun kusa ba mutum ne bakin ciki ba. Da yake yana yin magana da bakin ciki, idan yana masa bakin ciki lokacin da suke tare ba zai ɗaga hannunsa ya nuna ya ce a zaɓe shi ba, ya ɗaga hannunsa ya nuna ya ce a zaɓe shi ko kaga babu bakin ciki a kai, ni a ta fahimtar kenan. Bayan da haka kuma shi wannan Gandujen yana kan gwamnati, shi ma gwamnati ya zo ya ture shi ya kafa ta gwamnatin saboda mai saboda alherin da ya shuka na baya.
To muna godiya ƙwarai, Muhammad Sani.
Allah ya kuma lafiya, Allah ya ku lafiya.
Muna godiya. Ga wani kiran ya riga ya shigo kan layi. Hello. Hello.
Hello.
Hello, wa ke magana kuma daga ina ake kira? A kashe akwatin talabijin.
Hello.
Hello, muna tare da kai, wa ke magana kuma daga ina ake kira? Ka kashe talabijin ɗinka.
Yana magana daga Kaduna State.
Daga Kaduna, suna fa?
Sunana Ahmed Hassan.
Ahmed Hassan daga jihar Kaduna, muna tare da kai.
Eh, ina sauraron wannan maudu'i naku kuma muna jin daɗin shi.
Na'am.
Dan abu ne da yake kyautatawa kuma ake fahimtar shi sosai.
Gaskiya.
Bakon nan namu da ya zo, Allah Ubangiji ya mai da shi gida lafiya.
To amin.
Kuma abubuwan da yake faɗi shine tabbacin abin da ya kamata a ce ɗan adam yana bayani a kai. To Allah ya mana jagoranci.
To kai me zaka ce game da mafi ƙarancin albashi da gwamnati ta sa naira 48,000?
Wannan ai duk maganar da zan yi akan shi, ai bakon ya riga ya gama magana duk akai. Saboda maganganun da yake shine mafi a'ala. So duk maganar da zaka faɗa bai kai abin da shi ya faɗa ba. So muna goyon baya ga duk maganar da yake yi.
Kamar yadda ya ce bai yadda ba, kuma kana ganin 48,000 ba ta isa?
Wannan shine gaskiyar magana.
To muna godiya ƙwarai.
Akwai ƙasashe da yawa da ba su kai mu arziki ba, ana magana suna biyan 100 da wani abu. A ce kamar Najeriya kuma a ce ita tana biyan 48,000, ai ba adalci ba ne.
To amma ba ka gani an ciwo bashi da yawa yanzu, gwamnatin shugaba Tinubu ba ta son ciwo bashi, shi yasa ba a son.
Su suka san ta inda za su iya biyan wannan bashi, amma Najeriya tana da arzikin da duk abin da ya kamata a kyautata ma dan adam ya kamata a yi. Sun fi kowa sani.
Amma kana ganin babu hakan a ƙasa?
Kamar ya?
Kana ganin baka ganin walwala al'umma a Najeriya, ba ka ganin walwala ka ga mutane?
To walwala dan adam, Allah ya arziki dan adam, dan adam baya iya cin abinci sau uku a rayuwa, balantana ma'aikaci. Kamar yadda shi bakonmu yake magana akan cewa daga inda zaka tashi ka je wurin aikin wahala ne shi kanshi. Nawa zaka kashe, nawa ne kake ɗauka a albashin? Ga hidiman makaranta, ga hidiman rashin lafiya, ga hidiman wancan, wannan, wannan. Za ka gaba ɗaya ka tashi a aikin ma ba wani abin arzikin da kake amfana ma kanka. To shi ne duk maganar da za a yi, bakon ya riga ya gama magana a kan shi.
To muna godiya ƙwarai.
Muna mishi fatan alheri, muna mishi fatan alheri. Allah ya sa kuma maganan da yake, Allah ya sa ya amfani shugabannin ƙasar nan.
To muna godiya ƙwarai, Ahmad daga jihar Kaduna, da wannan gudunmawa ta.
To na gode, na gode.
To Alhaji Nura Abubakar Waziri, za mu dawo gare ka kafin wani mai kiran ya shigo. Ka ji Hajiya Salamata daga jihar Katsina ta bugo, ta ce Katsina da yanzu ma ba wuta kuma babu ruwa. Shugabanni tana mamakin cewa ko dai ba su iya ba ne suka shigo kan mulki. Kana ganin salon mulkin da shugaba Tinubu akwai rashin kwarewa, akwai rashin iyawa ne, ko dai a
Duka akwai rashin kwarewan, akwai rashin iyawan. Kasan ya yi gwamnan Lagos, sai mutane suna kwatanta Lagos da Najeriya. Ya yi sanata. So to kaga inda ka mulki mutum, misali a ce miliyan 10 ko 11, ba daidai ba ne da mutane miliyan 200 da wani abu. Kaga ai tazarar tana da yawa, ka fahimta? Kuma sannan kamar yadda na gaya maka ne, ba wai kuɗin ba ne babu, zalunci ne kawai. Zaluncin ne ba zai bari sai abin da ya kamata ba. Zaluncin ne. Kamar karuwa ce, in ka mata aure, damuwar ta dama namijin ne. To ga wanda Allah ya ce halal ne, to tana ganin wannan din ma ba zai yi mata ba, sai ta hada da karuwancin.
So kana ganin an zo su shugabannin nan an zaɓe su ne don samar da ci gaban ƙasa, kuma nan suke rayuwa, nan 'ya'yansu suke, nan iyalinsu suke, su je asibiti, su je makarantu. Kana ganin za su bari a kashe ƙasar nan da hannunsu?
To da za a bari ne ko sun kashe? Ba wai za a bari ba ne, sun riga sun kashe a murtsai. Yanzu kake maganan bashi ba, mu ya kamata mu ba da bashi ba mu karɓo ba. In yanzu ka ji kuɗin da ake bin Najeriya bashi fa, ciko za a karɓi Najeriya. Kaɗan ya rage yanzu kakara akan muna kan abin da ne ba tangal tangal muke yi. Kuma bashin nan da kake Eh, ai ba za su daina cin bashin ba, saboda bashin su yake amfanawa.
magana, wayan yana hannun Turawa.
Ka fahimci maganar. Kana ji ana magana an karɓo biliyan kaza a hannun EFCC, an karɓi tiriliyan kaza a wurin kaza. Ai da aka ce ranar mai an gwamnati ta samu sauƙin ranar tiriliyan kaza. Duk ina wa'innan tiriliyoyin suke yoyowa ake ji ake ana zuwa ana ciwo mana bashi.
Ga an yi tituna ba, kuma an yi asibitoci.
Wayansu titina ka san an yi? Ganar nan Kaduna zuwa, me ake cewa, daga nan Abuja, Abuja zuwa Kano, zuwa Kano, nawa ake magana yau shekara nawa tun farkon Buhari? Amma ga wani kwalta can ana maganin cewa za a bada 1 kilomita akan kusan naira biliyan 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 ɗari nawa? Eh?
Biliyan 22.
Biliyan 22. To hankali ba zai ɗauka ba, hanyar shiga aljanna ce? So ai ba zai yi ba, ba abin da hankali zai ɗauka ba ne kwata-kwata. Kawai zunzurutun zalunci ne ba zai sa su bari talaka ya wataya ba.
Amma su shugabannin, Hajji Nuru, su suka ce sun iya kuma suna da kwarewa, mutane suka zaɓe su, kuma ana ganin zan samu da ci gaba. Kowace jiha ma sai an samu wanda yake da matakin ilimi ya kware, sannan a tsira shi takara ya zama gwamna ko ya zama shugaba.
Ai na gaya maka, na ce maka ba kishin ƙasar ba ne a gaban su. In kishin ƙasar ne a gaban su, duk wanda ya san yayi ba daidai ba, ba kamun ma a je gaban kuliya ko gaban doka zai ce ya ajiye aikinsa, saboda ya san shi bai kamata a same shi da wannan naman ba. Kwale-kwale ne fa ya litse da jirgin yara fa, kwale-kwalen ruwa fa ya ritse da yara fa, yaran makaranta a jirgin ruwa fa. Shugaban kasa ya rubuta resign. Ba shi yake tuka ba fa, ba jirginsa ba ne, ba kamfaninsa ba ne. Shugaban kasa fa ya rubuta resign, ya ce ya sauka, bai kamata ya zama shugaban kasa ba. So kaga inda aikin yake da sanin kimar darajar mutum kenan. Amma su na nan Najeriya sun ɗauka sai an hana mutane zaman lafiya za su samu kujerunsu. Duk wanda ya je yaƙin neman zaɓe da ce maka Eh, ai injin ɗin buga kuɗi ne.
kana ne suke da kwale-kwalen ma.
Abin da aka sa aka kasa hana mutane su zauna lafiya din, saboda in kuka zauna lafiya yanzu, tun daga zana ta magana wa ka yana cewa ba mu da kaza, ba mu da kaza, ba mu da kaza, kowa yake cewa ƙoƙari ake a ta maganar tsaro. Kuma kamar da ɗazu nake baka labari har muka buɗe layin waya, ai yan arewa a cikin kashi 100, kashi 95 zuwa kashi 97 su suka rubuta arewa, kuma su sun fi kowa yawan jama'a, kuma sun fi kowa shan wahala. Yanzu kamar yadda na baka ministocin da suka abu wani abu zuwan bawan Allah naka bashi ministan nan, ba wanda bai kuka ba. A'a, ai kaza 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 kaza, kar a bashi, menene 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 menene, baya girmama mutane, baya ganin mutuncin kowa. Yanzu gashi yau an zo kwangilan da aka bar tun lokacin Umar Musa, yanzu gashi Wike na yi. Go-slow yanzu ya fara sauƙi a cikin garin nan. Hanyoyi da ake ta yi yanzu ana ta yin kwalta, ya ba da kwangilan aiki wanda su 'yan arewa da suke kirarin Abuja ta mu ce arewa take, an ba su kawai filaye suka dinga raba ma kannan matansu da 'ya'yansu na cikin su da 'yan da abokan arziki. Yanzu kana ganin lokacin da Musa Bello nan ya bar Abuja nan, street wannan akwai inda kana tafiya baka saka bu saboda bauta za a iya ƙwace ma waya. Haka ya tafi mutane a cikin duhu. In ka je ka shiga FCD ka gaishe da rubuta yana zuba da ruwa buta za a yi sallah, shi da shi na Allah. Bayan kuma kana shugabanta, kana kuntata ma mutane.
Akwai abu Oga da ya buga lissafin 48,000 ɗin nan, ya ce 1,600 ce. Kana ganin yanzu 1,600 ba ta isa ma'aikaci a rana ya je wajen aiki ya dawo ci abinci?
A'a, ya ta in za ta isa, ai ka sani, ba sai ka tambaye ni ba. Ai ko dan garo ne kai ka san 1,500 ko da 600 ba abin da za, 2,000 ba abin da za ta maka. Shinkafa da wake bai za ka zuba ma na 700 ko 800, in ka gani fa in ka je ka dinga lashe baki, ba isan ka za ta yi ba. Mota yanzu muke magana da kai, transport 300, 400 ne, 500. So ka fita da naira 2,000, kaddara ma a ce a kullum ne kana zuwa kana gama aikin zaka tafi gida, za ka ɗauki 2,000 a baka, wallahi ba za ta riƙe ka ba. So ba hankali ba ne kawai abin da za mu yi magana a kai, mutanen nan su daina zaluntar mutane. In kuma mutum ya ƙi ji, ba ta da za ka yi ka zo ka shugabanci mutane shekara 8, sai ka zo sauka ana jibi za ka miƙa mulki ka ce a yafe maka. Kai ɗan adam ne, ajizi ne, ka san za ka yi daidai, za ka yi kuskure, mun san wannan. Amma ai abin da ake magana, ka kamanta ka bar mu Allah sauran. Shi Allah ya san kayi dan shi, kuma ya san kayi ƙoƙari. A dama ai shugabanci 100% sai Allah da manzansa. Yanzu bari ɗauko maka Maiduguri. In muka tafi Maiduguri yanzu, in ka je Maiduguri, abubuwan da Zulum yake a jihar Maiduguri har yanzu ba a rasa wanda suke zagin shi ba. Amma kaga ai ta nuna a fili gwamna mai adali yana kamantawa. Ban ce maka cewa akwai inda yake da bai da inda bai da nakasu ba, a'a. So amma kaga shi yana ƙoƙari yana kamantawa.
Hajira, a ƙarshe cikin minti 2 ko 3, kai ɗan jihar Filato ne, kuma da mun ga abun ya yi sauƙi, amma kwanan nan mun ga wani sabon rikici ya kullo, an kashe sanu kusan 100 da wani abu. Ya tsaron jihar Filato yake?
To, alhamdulillah, ka san ita jihar Filato ba baki zan yi mata ba. Duk abubuwan da kake gani yana faruwa a Najeriya, duk abin da ka ji ya taso na tashin hankali da kabilanci da addini, gindinsa ummul aba'isin ɗinsa jihar Filato ne. Daga can aka fara samun shi. Da duk wata kabila yanzu gashi yan kudu su sun ɗauka, yan Fatakwal, yan Akwa Ibom da ba su san wani maganan addini ba. Su gara gara ma kabilancin, in aka ce kai daga arewa ne ko ma kai waye, kawai za su ce eh na Hausa man, su kai arewa suka ɗauka. So duk wani abubuwan da yake faruwa a jihar Filato, a gaskiya sai dai idan Allah ya kawo lokacin da zai tsaya. Amma dama break ake zuwa, saboda akwai wanda suke amfana da abun idan an yi suna da biyan buƙata.
Amma in akwai su, ma'ana kenan ka san wa'anda ka san akwai su.
Yes, gwamna ya san su. Akwai wanda ake zargi da cewa da hannunsa ake wannan abu. Saboda menene? Ai abu ya taso ma ka kasa hanawa a matsayinka na shugaba, ana tunanin kai kasa a yi, saboda dama aikin ka kenan ka kare rayukan mutane da dukiyoyinsu. So abin nan ya zo ya taso kamar wancan gwamna da ya tafi Lalong, ai kaga abin ya yi sauƙi, a cikin kashi 100 an samu wajen sauƙi kashi 85 zuwa 90. Ba mu ce maka ba a yi ba, amma an yi, amma bai kamar yadda wanda muka yi lokacin shi tsohon gwamna Jan ba. Lokacin an samu sojoji na bogi da za su sa kayan ƙarya su fita su dinga zuwa suna harba mutane, suna ɗiba mutane, suna tafiya da su. Duk sai daga baya aka farga aka gane cewa ashe ba sojojin gaske ba ne. So to kaga a lokacin ai gwamnan inda ya dage da gaske din, kamar yadda Lalong ya zo ya nuna baya so a yin kuma bai da ai ba, kaga ba a yin ba. Sannan kuma shi ma wannan da shigo na yanzu yana ƙoƙari yana kamantawa duk inda ya je. Yanzu kamar wata 2 da suka wuce zuwa ta 3, akwai inda aka zo aka je aka shiga aka kashe ma Fulani shanu. Ya tashi ya je ya biya shi kuɗi, ya biya su kuɗin shanun su da aka kakkashe a sirrance, ba wanda ya sani. Ya ce kar a yi tashin hankali.
Saboda in suka ce za su ɗauki fansa, abin zai fantsama ya shiga ko ina. So sai ya tashi bai ɗauki wannan kuɗin da zai zo abin ya fantsama, a fito da motar sojoji da 'yan sanda, a kunna jiniya, a zuba mai, a yi nan a yi nan, ba a san iyalan da abin da zai tsaya ba. Sai ya ce to ga kuɗin shanayen nan da aka kashe, aka kiyasta, ya ɗauki kuɗin su kashe ba su, ya ce dan Allah da na bakar ayi rigima. So to kaga idan ana yi din, ana ƙoƙari ana dakilewa, shugaba in bai da shi
Shi ma na yanzu ka gamsu yana tsaye kan?
Yana tsaye gaskiya, yana tsaye, yana ƙoƙari a yanzu gaskiya, yana ƙoƙari in terms of abin da ya shafi aiki da rashin dama. Su kabilar su dama dan Mangu ne, daga Mangu ya fito. Kuma a tarihin jihar Filato dama zaka samu gida akwai Kirista, akwai Musulmi, kuma uwa ɗaya uba ɗaya, kuma suna da auratayya. Kuma a tarihin dama kabilar shi wannan gwamna, su ne suna ɗaya daga cikin kabilun da ma ba sa son rigima a jihar Filato. Duk ɗan Mangu bai son fitina.
To a daidai wannan lokaci za mu ja labaran shirin a madadin dukkan yan abokan aiki, musamman ma shi Alhaji Nura Abubakar Waziri, wanda ɗan kasuwa ne kuma mai shari'a kan al'amuran da kullum, da ya shigo cikin filin. Ni Yahaya Hassan Iyata ke cewa mu yi na lafiya.